Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya ɗaga mata gira, murmushi ta yi kawai ya riƙe hannunta suka fice da gaggawa. Tamkar za su tashi sama, yanda suke tafiyar ma kawai abin burgewa ce, yanzun ma janye hankalin jama'a suka yi kansu. Ba su ma san ana yi ba, damuwarsu su ƙarasa ga mara lafiyar. Da gudu suka ƙarasa cikin ɗakin. Jin irin ihu da majinyacin yake yi mai firgitarwa. Dr. Mansur da sauran likitocin sai danne shi suke yi, kasancewar ya miƙa Rauda ga wata nurse mai suna Jamila, amma sai ƙoƙarin wargaza su yake yi. Cap, baiwa baiwa ce. Idan Allah ya zaɓe ka, ka dace, sauranka godiya, domin kuwa za a tambaye ka a kan kowace ni'ima da aka maka a duniya. Dr. Nick suna shigowa ya sake yin ƙarar nan mai tsananin firgitarwa. Da sauri ya ce, "Ku sake shi." "Dakta, a sake shi fa ka ce," cewar Dr. Garba da ƙarfi ya ce, "Haka na ce, ku sake shi, ku dawo baya dukkanku." Gaba ɗaya suka saki Najib da yanzu rayuwarsa ta zama abar tausayi, don shi kanshi ma bai san yana raye ba. Tamkar ba shi ne yake yunƙurin ƙwacewa daga hannun likitocin ba, Prince na ɗaura hannunsa a kansa ya daina, sai ƙara da yake ta yi da gurnani. Waigowa ya yi ga Dr. Maryam ya mata magana da idanu a kan ta ƙaraso kusa. A hankali ta ƙarasa gurin cike da tausayin Najib, ji ta yi tamkar ta fashe da kuka. Tamkar ba shi ba ne wannan matashin da yake ji da kansa ya yi kuma zarra wa duk wani matashi a Naija, saboda dukiyar da ake hasashen Allah ya ba shi. Dogaro da labarurrukan da jaridun ƙasar suke fitarwa. Ya fahimci yanayin da ta shiga, don haka ya kafe ta da idanu, sannan ya rage murya sosai yadda ba mai jin abin da zai faɗa. Ya ce, "Ki ƙarfafa kanki, yana buƙatar taimakonki fiye da damuwarki." Kanta ta gyaɗa masa tana mai maida ƙwallarta, sannan ta zo ta tsaya a kansa ta ƙura wa kan idanu. Ko me take kallo oho, hatta mijinta tsayawa ya kawai yana kallon ta, balle kuma sauran likitocin da suka zama ‘yan kallo. Cike da mamakin abin da idanunsu yake gani gurin waɗannan zaƙwaƙuran likitocin. Kanta ta ɗauke daga kan Najib ta kalli Prince. Ta yi masa magana ƙasa-ƙasa, da sauri ya kalli Dr. Mansur ya ce, "Dakta, ka ɗau key a ofis ɗina, a motata akwai jaka baƙa, ka taho min da ita don Allah." "Ok," Dr. Mansur ya amsa da shi ya fice da sauri. Idanunta ta sake mayarwa kan Najib tana nuna wa Dr. Nick wata jijiya da take bugawa da ƙarfin bala'i a kansa. A hankali ta ɗaura yatsanta a gurin ta ce, "Da alamar hasashenka gaskiya ne. Ka ga wannan jijiyar tana aikata saɓanin aikinta a nan. Yanzun za mu binciko me ke faruwa da gangar jikin shi, amma tabbas akwai sakakken halittar da ta wanzu a cikin jiki. Kamar yadda ka sani, shaiɗanu suna bin magudanar jini ne." Shiru ya yi yana kallon fuskar Najib har sai da ta kammala jawabin, ya kalli cikin idanunta ya ce, "Ok." A 70 Dr. Mansur ya shigo ɗauke da jakar, yayin da Dr. Prince ya tare shi ya karɓo ya koma ya miƙa wa Dr. Maryam. Ta karɓa ta buɗe zip ɗin ta ciro wata ‘yar jarka mai ɗauke da wani haɗi na musamman da ake yi da kanwa gurin bankaɗo sahihiyar sauyi irin haka da ta afkawa gangar jiki. Rawa jikin Najib ya fara yi yayin da Maryam ta kalle shi cike da nazari, sannan ta dawo da kallonta kan mijinta. Ta miƙa masa jarkar ta ce, "Shafa masa a kansa, musamman can gurin. Insha Allahu da wannan za mu gano ainihin abin da ke faruwa." Wurƙil Najib ya buɗe idanunsa da suka yi jajir suna rawa kamar za su fice daga inda suke. Bai ɗau lokaci da buɗe idanun ba ya tashi daga kwancen ya zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ƙafa ɗaya yana wani jujjuya kai, yayin da jijiyoyin jikinsa suka bayyana ruɗu-ruɗu. Gashin jikin nasa kuma suka mimmiƙe, turƙa shi. Gaba ɗaya likitocin nan firgicewa suka yi banda Maryam da Prince da suka saba cin karo da rikicin da yake da alaƙa da wannan. Wani irin hargitsatsen kallo yake bin Maryam da Prince da shi cikin muryar da take fitowa tamkar da amsa kuwwa. Ga muryar a taurare ba daɗin ji. Ya fara magana. Da kyau Dr. Haidar, ɗan sarki mai ji da izza da taƙama, ya yi kyau. Ina so ka buɗe kunnuwanka domin ka ji abin da zai amfane ka.
Tabbas ina jinjina wa baiwar da take tattare da matarka, Dr. Maryam Muhammad Khalil. Amma ka sani, ko ubanta Minister of Agriculture bai kai ya san me ke faruwa ba balle ita. Balle kai da duk wanda yake cikin fadar Sarkin Yaƙin Sarkin Musulmi, ubanka kenan. Ya ƙarashe da nuna Dr. Prince da yatsarsa manuniya yana wani zazzaro idanu ya ci gaba da cewa, na sanar da kai wani abu? Kar ka yi kuskuren shafa min wani abu a jikina. Ya kwashe da dariya sannan ya haɗe fuska tammo yana kumburi tamkar fulawar da ta ji yeast. Ba tsoro a tare da Dr. Nek. Ya je gefen Najib ya zauna, ya ɗaura ƙafarshi ɗaya kan ɗaya shi ma, yayin da ya juyo suka haɗa idanu da Najib. Tsawon minti 2 sannan Dr. Nek ya ce, wane ne kai? Mutum, aljan ko wata halittar daban? Me ya sa kake cutar da wannan bawan Allahn? Ni aljan ne au, ni mutum ne a'a, ni wata dabbar jeji ce. Haka kake so in faɗi? Aliyu Haidar kenan. Amma ba dole ina dai ce maka fuskantar tashin hankali ne kai ma. Don na san ba ka shirya ba saboda kai matsoraci ne, haka ne? Suka kalli idanun juna yayin da Najib yake wani jujjuya kai yana dunƙule yatsunsa tamkar zai kai duka. Hannu Prince Nak ya dafa shi da shi ya ci gaba da cewa, ka gane? Kar ka ɓata wa kanka lokaci, ba za ka ji daɗin shirin Dr. Maryam ba. Ko wane ne kai daga cikin jerin halittun da ka lissafa, idan ka yi taurin kai, yanzun zan ba ta damar da za ta ba ka mamaki. Wane ne kai? Ya buga masa tsawa tare da janye farin gilas ɗin idanunsa yana zare masa idanu. Shi ma cikin tsawa ya shaƙo Dr. Nek ya ce, ba za ka san ko wane ne ni ba. Sauran likitocin a razane suka yo kansu, Dr. Nek ya dakatar da su da hannunsa, suka dakata cikin firgici da tsoro. Umarni ya yi wa Maryam da yatsunsa wacce take tsaye cike da tsoro abin da zai faru ga mijinta. Da gaggawa ta leƙa jakar nan ta ɗauko haɗaɗɗen magani a cikin wani babban syringe ta taho cikin sanda, yayin da Najib yake tura Dr. Nek jikin bango. Yana ci gaba da shaƙe shi, ta zo dab da su. Ya yi wata juyowa ya shaƙo wuyanta ita ma, sai dai kafin ya ce komai ta matse ƙasan syringe ɗin, abin da yake ciki ya fito ya watsu a jikin shi, gaba ɗaya ya sake su. Ya kurma wata iriyar kururuwa ya faɗi a gurin, ba ƙaramar buguwa ya yi ba. Yanzun kam sai da Dr. Mansur suka taimaka aka kwantar da shi a gado. Ana danne shi Prince ya sake ba da umarnin a sake shi, ya tashi in zai iya. Duk wani bori tsayawa ta yi daga Najib sai gurnani da yake. Da ya sake rikiɗewar kamannin shi ya dawo tamkar abin tsoro. Daga waje Jabir ne ya rushe da kuka jin irin diramar da ake yi da Najib. Mamma kam ita ma ta daɗe da barin gurin, saboda yadda zuciyarta take sake karyewa a kan abin da ta ji ɗanta na yi. Kan gwiwowinsa ya durƙushe yana addu'a cikin kuka, ya Allah ka ba wa abokina lafiya, ka sauƙaƙa masa lamarinsa, Allah kai ne gatana. Amma ba don bawanka Najib da ka turo rayuwata ba, da yanzu rayuwata ba ta inganta ba. Allah idan wani laifi ya yi, ka yafe masa, ka kawo masa sauƙi Allah. Okasha ne ya ɗaga shi daga durƙushen suka bar gurin yana ƙoƙarin nuna jarumtarsa, amma Allah ne kaɗai ya san abin da ke cin zuciyarsa. Daga cikin ɗakin kuma Prince Nek da Dr. Maryam ne suka sake rufuwa a kan Najib. Sauran likitocin kuma suna tsaitsaye don ba su da ta cewa sai kallo a wannan fannin. Kar ka yi marmarin sake haɗuwa da aikin Dr. Maryam Muhammad Khalil. Kamar yadda yanzun na san ka shaida, wane ne kai? Dr. Nek ya sake tambayarsa da ihu, a kan me kake son sani na? Wane amfani hakan zai maka? Dr. Maryam, no, ki yi baya. Ba na so ki sake kusanto ni. Ki sani ba ke nake tsoro ba. Halittar da take jikin Najib ta ce. Haɗa idanu Dr. Nek da Maryam suka yi, suka sakar wa juna murmushi. Sannan ya ce, muna sauraron ka. Jikin shi na rawa kar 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 ya fara cewa, ni ne na Naj, mutum ko aljan? Ni ba aljani ba ne kuma ni ba mutum ba ne kamar ku. Ni abokin Najib ne, na kasance da shi lokaci mai tsawo ina masa aiki. A wannan karon zan ɗau mataki. Ya ce yana buga kansa da ƙarfen gadon amma ya kasa tashi. Ba aljan ba, ba mutum ba kamar mu. Kai abokinsa ne kamar yadda ka ce. Oho, da kyau.
Dr. Mansur ya ƙarashe da kiran sunan Dr. Mansur. Dr. Nick, ka fahimce shi? I to, a ilimina na masa wata fahimta amma ban san fannukan ba yallaɓai. Murmushi ya kalli Dr. Maryam ya ce, mun gode. Dakta, je ki kula da baby. Na gode, ta ce tana murmushi. Sannan ta fice daga ɗakin tana zare hand glove da ke hannunta. Da sauri Bello da ya kafe kai da fata a gurin ya tare ta, sai dai kafin ya yi magana ta ɗaga masa hannu ta ce likitansa zai zo ya muku bayani. Tana faɗin haka ta bar gurin don ta san babu abin da zai hana Prince jin haushin hakan, musamman idan ya same ta daga ita sai shi a cikin ɗakin. A iliminka me ka fahimta, dakta? I to, kamar yadda dukkaninmu muka sani ne cewa za ta iya kasancewa gangar jikin tana ɗauke ne da wasu yanayi mabambanta da suke da tsarin halitta irin ta gangar jikin da suke kasantuwa su canza yanayi da ɗabi'un mai ita, har su zama tamkar wasu halittu a tare da shi mabambanta. Amma duka halitta ɗaya ce, ina nufin Najib ne duka. Akwai abin da ya taso da Naj a jikin shi, wanda a ilimin likitancin da ya watsu a duniya yanzu, irin wannan part yakan ɗauki wani yanki ne na sunan wanda suka bayyana a jikin shi, kamar yadda wannan mai gangar jiki ya kasance Najib, shi kuma baƙon yanayin da ya ƙirƙira a jikin shi ya kasance Naj. Najib, Naj, wannan shi ne fahimtata. Mai yiwuwa akwai wani abu mai girma a rayuwarsa da ya taɓa girgiza shi har ya samar masa da Naj. Of course, sauran likitocin suka ce. Dr. Garba ya ɗora da faɗin, exactly, wannan shi ne matsalarsa. Idan kun yi la'akari da furucinsa na ƙarshe, ya zama dole a dakatar da shi da gaggawa domin akwai matuƙar haɗari, ba a san ta ina ba ne. Allura Dr. Nick ya ciro a jakar ya kalli gangar jikin Najib ya ce, zan yi wannan allurar ce matuƙar ka ƙi bin umarnina, ka bar Najib ya samu bacci tsawon lokaci, kana gajiyar da shi. Yanayin fuskar masifa da ke kan fuskar Najib ce ta fara sauyawa zuwa ga yanayin fuskarsa ta ainihi. Kafin wani lokaci sai ɗif kake ji ya fara barci. Gyara masa hannayensa ya yi sannan ya yi umarni da a masa allurar barci don ya samu hutu sosai. Fuskantar likitocin ya yi ya ce ya zama dole akwai wani ɓoyayyen abu a rayuwarsa. Za mu binciki makusantansa don samun haske kan hanyar da za mu bi, dole sai mun san rayuwarsa da guraren da ya gudanar da su da kuma irin mutanen da ya yi rayuwa da su. Kar a bar kowa ya shigo gurinsa, kada a yi abin da zai farka, sai ya farka da kanshi. Hanya ya nema ya fice yayin da suka bi shi a baya suna jinjina wa ƙwazonsa. Wutar hanya ce ta dakatar da shi yayin da yake sauri domin ya ƙarasa gida. Tsaki ya ja ya daki sitiyarin motar saboda hadarin da ya haɗu a sama. Yana gudun kar ruwan ya sauko bai ƙarasa gida ba. Ganin akwai layi a gabansa ya sa shi kalle-kallensa a waje don ya rage jin haushi. Dab da motarsa ya ga mutum da baƙaƙen kaya da helmet a kan mashin baƙa. Alamu sun nuna matashin ya gundura da jira shi ma, don har agogo ya ga yana dubawa, can kuma ya ga ya sanya hannunsa ya zare helmet ɗin. Yayin da sama ta yi rugugi da walƙiya mai haske, dam gaban ƙirjin Jabir ya faɗi. Ya zaro idanu cikin wata irin murya ya ce, Jib. Da sauri ya kai hannu zai buɗe ƙofar motar ya fita, ya ga Najib ya finciki mashin ɗin ya nausa. Alamar an ba su hannu kenan. Ya so ya bi mashin ɗin da gudu amma ba hali, a rikice ya ciro wayarsa yana ƙoƙarin neman wani layi. Zuciyarsa ce ya ji tana cewa ka dawo hankalinka Jabir. Jib da yake kwance a asibiti a can Abuja, me zai kawo shi Gombe har da hawa mashin? A fili ya ce subhanallah, haka ne fa, to amma wannan ba Najib ba ne, to wane ne haka tamkar an tsaga kara da shi? Ko dai idanuna ne suke min gizo? Cikin ruɗani ya bi sahun ababen hawa ya ɗau hanyar gida. Small Daddy ya riska a falo yana wasa da Teddy, da gudu ya je yana oyoyo wa babansa. Duk da jikinsa a mace yake kan abin da ya gani, hakan ya ɗaga shi sama yana cewa my friend, kana lafiya? I Daddy. Ka je gurin Daddy na ko? Jikinsa da sauƙi? Dam ya ji gaban ƙirjinsa ya buga, sauke shi ya ƙasa ya amsa da i a taƙaice. Ganin zai jefo wata tambayar sai ya yi saurin tare shi da cewa na gaji friend, ka bar ni in je in huta ka ji?
Yana murmushi ya ce, "To Daddy." Ya koma da gudu gurin teninsa, yayin da Jabir ya wuce ɗakin shi. Yana zaune ya zabga tagumi yayin da duk abin duniya ya dame shi. Ƙwaƙwalwarsa ta hana kanta sakat kan abin da idanunsa suke gane masa. Ji ya yi an rungume shi tare da jin wani ƙamshin sassanyen turare cikin hancinsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya zagaye ta da hannayen shi ya yi shiru. "My dear, lafiya kuwa? Ya su Umman dai? Ko wani ba lafiya ne a gidan?" "Lafiyar kowa ƙalau Ummu, amma ban da Najib, hankalina yana tashi Ummu." A nan maganarsa ta carke. Barin jikinsa ta yi ta kamo hannayensa tare da sassauta furuci ta ce, "Haba my dear, yaushe za a yi ta magana ɗaya kullum? Addu'a ya kamata ka dinga masa, Allah zai ba wa abokinka lafiya, ka kwantar da hankalinka. Wai shin ma tukunna ba ka yi haƙuri ba lokacin da aka ce ya mutu?" "A'a, ba haka ba ne Ummu. Tabbas halin da Najib yake ciki ya fi mutuwarsa firgita ni. Ke ma ba ki gansa ba ne, da kin yarda da ni." Yadda ta ga damuwa sosai a tare da shi ya sa ta sake kwantar da murya ta ce, "To shi kenan, ka kwantar da hankalinka. Mu ci gaba da roƙa masa waraka daga mahaliccin shi. Ina da yaƙinin ba zai wofantar da addu'o'inmu ba. Na gode Ummu. Allah ya miki albarka." Amin ta ce tana murmushi tare da shafo fuskarsa da hannunta. Hannun ya riƙe ya ce, "Ummu, kin san wani abu kuwa mai ban mamaki?" Kanta ta girgiza masa alamar a'a. Na bar Najib a Abuja cikin halin hauka da tsananin ciwo, amma sai kuma ya tsaya kallonsa, sai kuma ya tsaya kallonta, "Ehem, amma me?" Ta katse masa tunani. "Yanzu a kan hanyata ta dawowa gida sai na gan shi a gefena a kan mashin. Amma kafin in buɗe mota in masa magana har ya binciki mashin ɗinsa ya tafi, bai ko kalli inda motata take ba. Ummu, ina ta tunani, ya za a yi Najib ya kasance a Gombe?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu alaikum masu sauraro.